نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Yau ita ce ranar Juma'a, kuma ita ce rana ta 9 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gama wannan masallaci mai tarin albarka da ke gidan ɗan uwanmu Malam Muhammadu Junaidu a nan cikin garin Bauchi, a kuma cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Babu shakka mun zo wucewa za ni gidan abokina Malam Miqdad Yahuza Bauchi, sai na hango malam yana majalisi, sai na ce mishi mu tsaya, kuma muka tsaya har muka shigo cikin wannan masallaci, muka samu malam yana gabatar mana da darasi akan wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Yana magana akan alma'asiya, saɓan Allah. Wannan abin malam ya karanta wata aya mai ban tsoro: falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihi abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta fa idza hum mublisun. Yayin da al'umma suka manta abin da ake musu wa'azi da shi na Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay, za mu buɗe musu ƙofar komai.
sallallahu alaihi
Duk wani abu da ka sani sai Allah ya buɗe ƙofarsa, wanda halin da muke ciki a yanzu kenan. To idan aka ci gaba da saɓan Allah, hatta idza farihu bima utu, sai ana tsakiyar farin ciki da abin da Allah ya bayar. Fetur ne wani ya samu, gas ne wani ya samu, zinare ne wani ya samu, kuɗi ne wani ya samu, mulki ne wani ya samu, suna ne wani ya samu, ko ma me, akhadnahum bagta, sai Allah ya kama su kwatsam. Allah ya sa ban da mu a ciki. Fa idza hum mublisun. Wannan ayar tana da yar uwa: falamma nasu ma zukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su. Yayin da mutane suka manta abin da malamai ke musu wa'azi da shi, Allah ce sai mu tserar da waɗanda suke hani ga miyagun ayyuka. Wa akhadna alladhina zalamu, za mu kama waɗanda suka yi zalunci, bi azabin bisin, da azaba mafi muni, bima kanu yafsuquna, da abin da suka sance suna aikatawa na fasikanci. Saban Allah mafi haɗari wanda yake kan gaba babu kamar shirka ga Allah. A ce yau kana bautar wani Allah ba Allah ba, ba bala'in da ya wuce wannan. Ku dubi matsayin Annabi Muhammad. Kun san ba a yi ba, ba kuma za a kuma irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce da shi: wa laqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi gare ka ya Rasulallah, wa ilal ladhina min qablika, haƙiƙa mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka, la ina shirakta ya Rasulallah. Allah ya san annabi ba zai shirka ba, amma sai aka tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Aka tauna ƙarfe ma dan to aka tauna ƙarfe kuma ai haƙoran ma sun gama aiki, amma dan mai ayar ta ji tsoro sai aka tauna ƙarfe. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in sharakta la yahbatanna amaluka. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi shirka Allah zai bata aikinsa, amma shi Allah ya san manzon Allah ba zai mai shirka ba, domin tun da kaga Allah ya zaɓi manzon Allah ya gwama sunansa da nashi, kai matsayin ya kai matsayi, girman ya kai girma. To kai da ba manzan ba, kai da ba Annabi Muhammad ba, ka shiga taitayinka. Shi ne wani malami ke cewa في تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر ويبقى سبعة وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذا الكفل آدم بالمختار قد كتموا. Yace cikin fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashir. A cikin wa tilka hujjatuna kaga sai da Allah kawo annaba su 18. Wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu ishaqa biyu wa Yaquba uku kullan hadaina. Allah ya ce dukkan su mun shiryar da su. Wa nuhan hadaina min qablu na huɗu, ai mun shirye da annabi Nuhu tun gabani. Wa min zuriyati, daga cikin zuriyarsa Dawuda na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kazalika najzil muhsinin.
Masha Allah.
Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Wa Zakariya 11, wa Yahya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14, kullum min as-salihina. Allah ce dukkan su suna cikin bayan Allah na ƙwarai. Wa Isma'ila 15, wa Yasa 16, wa Yunusa 17, wa Lutan shine cikon na 18. Sai Allah ce wa kullum faddalna alal alamin, dukkan su mun fifita su akan talikai. To sai malam ya ce wai baqa sab'atun wa hum, akwai ragowar guda bakwai: Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, a Zulkifulu 23, Adamu 24, bil mukhtari qad kutimu, da zababbe. Waye al mukhtar? Annabi Muhammad. To shine cikon na 25. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Amma dukkan su sai Allah ya ce wala washraku la habita anhum ma kanu ya'maluna. Dukkan su 25 din da za su yi shirka ga Allah, Allah zai bata ayyukansu. To idan muka ɗauke shirka, abin da ke biyo bayanta shine kisan kai. Domin ya zo a suratul Furqan: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Da zaran Allah ya raba ka da shirka, Allah ya raba ka da kisan kai, kashe wani ba tare da haƙƙin da shari'a ta yadda ba, to nan ma ka fara sa rai Allah ya fara tsallakar da kai daga bala'in rayuwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu kan zubar jinin musulmi da wanda ma ba musulmin ba, in ba da wani haƙƙi na shari'a ba. Saɓan Allah na uku mafi haɗari shine zina. Domin a ayar suratul Furqan: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai Allah ya ce wa la yazinuna, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Duk wanda ya fada ɗayan ukun nan, kisa wato shirka, kisan kai, zina, Allah ce ya fada wa babban zunubi. Hankalinka ba zai tashi ba sai kiyama ta tsayo. Dha'af lahu al'azabu yawmal qiyama. Allah ce za mu ninka masa azaba ranar tashi alkiyama, wa yakhludu fihi muhana. Allah ka sa ba ma ciki.
Amin. Amin.
Malam Abdurrahman mai Ahalari, Allah ya gafarta masa.
Amin.
A ƙarƙashin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima, sai da ya jero mana abubuwa guda 25 waɗanda dukkan su saɓan Allah ne, amma cikin wannan al'ummar akwai waɗanda sun ma halasta su, yanzu ma ba su ɗauke su a cikin kaba'ir ba. Malam ya ce wa ya harimu alaihi al-kadhib, ya haramta ga musulmi ya ƙarya. To yau wani sai ya yi ƙarya zai ci abinci, kuma gani yake wannan ƙaryar ba ma saɓan Allah ba ce. Ya ƙaryan nan kawai ƙarya, yana raina ta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur fa innal fujura yahdi ila an nar fala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. To yau sun ɗauki ƙarya ta zame musu ruwan sha. Wal giba, yi da juna, cin naman mutane, wane ya tashi ka aibanta shi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa. Ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhammazuna wallammazuna wal masha'una bin namima yab'athuhum Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilabi. Da masu zinde, da masu nune, da masu rada, da masu yawo da annamimanci, ran tashin alkiyama za su tashi da kankare kankare. Wannan mima da annamimanci. Kuma Allah ya ce wala tuti'u kullu hallafin mahinun Hammazin masha'in binamim, ka dinga ƙulla fitina tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, makwabci da makwabci, mata da miji, ɗa da mahaifi, ɗalibi da malami, ɗan uwa da ɗan uwa. Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare, na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayt. Kun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya shirya wa annabi liyafa, annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi ba ne. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahal bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai rufaƙa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce ai duk da haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutunci shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya wailati laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad dhallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali waz zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa. Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana a yi izala ba. Har Abubakar Salihu ya ƙare rayuwarsa bai isa ya hana a yi ɗariƙa ba. An Junaidu a yi ta ɗariƙa, Abubakar Salihu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Shine addini, shine musulunci, shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar guda nawa ce? Waɗanda suka gabace mu suna ina? Su ma waɗanda suka gabace su suna ina? Wata rana ba ni babu Junaidu, duk mun koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka dukkanmu aiken da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai abin da Allah ya ce da shi: wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili.
ذلكم وصاكم به.
Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wani dogon layi. Annabi sai ya ja wasu layuka haka, sai manzon Allah ya bi wannan dogon layin ya ce to wannan haza sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan Allah ya tashi tambayan Malam Junaidu a lahira, kaf ɗinku babu wanda ke wurin. Idan Allah ya tashi tambayan Abubakar Salihu, kaf ɗinku ba wanda ke gurin. To daɗin abin shi Malam Junaidu malami ne, daɗin abin ni Abubakar Salihu almajiri ne. Ka ji bambancin?
Malami.
Eh.
Malami. Malami.
To don Allah ‘yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani rayuwa ce wacce take taƙaitacciya. Wallahi ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bauɗar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ya ce yana son ka, bai san annabinka. Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ya ce kai yana son ka, Amma kuma bai san annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahaɗa da ta haɗa muni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yadda da annabinsa ba, bai yadda da annabi na ba, amma kuma ya yadda da shi ko ya yadda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yadda da annabinsa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai karatun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙo idan sun yi shi kan shi man Junaidu sai ya ji abin ya fi masallacin nan nauyi, amma bai duba 'yan ɗariƙu ne 'yan uwansa. Kuskure ne, to kuskure ne kawai, in za a gyara. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ni da sansa. Sai abu na ƙarshe, Allah ina ta bibiyansa a hankali a hankali, baya magana akan son zuciyarsa. Dukkan abin da zaka ji ya faɗi, to in Allah ya yarda, in Allah yarda sai ka samu yana da littafin da ya je ya samo shi, ba molan ka yake yi ba. To duk wanda ka same da waɗannan ɗabi'un guda uku, in ma kana hango wani kuskure a tare da shi, ai dan adam ne. Annabi Muhammad ya ce kullu ibn adamun khata'un, dukkan mu masu kuskure ne. Akwai wani wanda yake 100% ne bayan manzon Allah? Babu. Akwai inda nake da lapses, inda ni na gaza, Allah bai nuna min wannan gazawar ba, Malam Junaidu Allah ya nuna mawa. Akwai inda Malam Junaidu ya gaza, shi Allah bai nuna masa ba, ni Allah ya nuna mawa. Wallahi da za mu dinga wannan haɗuwar wuri kaza, ina ganin da kaza ne, wallahi da ya fiye mana alkhairi da wannan walakanta juna da cin mutuncin juna da cin zarafin juna da kaskanta juna da muke yi. Na yi karatu a Sudan, Man Junaidu, na ga wani darasi a wurinsu a Sudan. Idan 'yan ɗariƙa za su yi wa'azi, to sai su sa a masallacin 'yan izala. In 'yan izala za su yi wa'azi, sai su sa a masallacin ina? 'Yan ɗariƙa. Zo da hujjar ka, in zo da nawa. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Anan zan tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.